إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, kuma cikin watan Ramadana, 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center da ke nan Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka fara. A in yan uwa na biye dai, har yanzu muna cikin Suratul Rum, muna cikin ayoyi da Allah Maɗaukakin Sarki yake mana ishara zuwa ga halittunsa saboda mu ƙara imani, mu ƙara kaɗaita sa da bauta. Kamar yadda aka saba, kafin nan akwai tambayoyi, kafin tambayoyin ma akwai mai musulunta. Akwai wani bawan Allah da ya zo zai musulunta, insha Allah za mu fara da shi tukunna sannan mu amsa tambayoyi. Ta wannan bawan Allah yanzu nan da na shigo aka kawo shi, yana so ya musulunta. Asali duk wanda ya zo musulunta mukan tambaye shi ne mai masallacin unguwansu ya kamata ya musulunta, ba sai an ɗauko shi daga wata unguwa an kawo shi daga wata unguwa ba. Ya kamata duk wanda zai musulunta, ina unguwansu, ina aka san shi, nan ya kamata ya musulunta. Amma alhamdulillahi ya zo da wanda yake sananne, wanda kullum muna tare da shi a nan. Shi yasa muka gasgata cewa tabbas ya zo musulunta din ne. Sannu da zuwa malam, kamar yadda muka yi bayani ɗazu ko, kai ne kake so ka musulunta da kanka ko wani ya tilasta ka ka musulunta? Kai ne kake so ka musulunta?
Ni ne nake son musulunta, ra'ayina ne saboda mayewarin rayuwar da na yi, na tashi a cikin musulmai. And then kuma kai dai kamar yadda na gaya maka, cikin kashi 100, 95 na girma cikin musulmai. To abun ya bani sha'awa.
To alhamdulillah.
Shi yasa na ce to bari in zo in nemi shawara wurin mahaifiyata da shike babana ya rasu.
Na'am.
Shine sai mahaifiyata ta ce to babu damuwa tun da shike ra'ayina ne, amma in na karɓi musulunci ɗin in je wurin kawunta a Jos, in je in zanna a wurin.
Eh, shi musulmi ne?
Don Eh, shi musulmi ne.
Masha Allah, to alhamdulillah. To akwai kalma da ake faɗa idan za a shiga musulunci, shine zan faɗa sai ka faɗa ko? Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Alla ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
To wannan kalma ita ce ake faɗa, in aka faɗe ta mutum ya zama musulmi. Eh, wane suna kake da shi a
Eh, suna yare ne a Najeriya amma sunan da nake so Ibrahim.
Eh, yanzu wani Ibrahim. To masha Allah, to Allah ya albarka, ya zaɓi suna Ibrahim daga cikin sunan musulmai. Ibrahim suna ne mai girma, suna daga cikin sunan annabawan Allah Maɗaukakin Sarki. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya maka albarka. Akwai wasu dokoki da ƙa'idoji na addinin musulunci, amma malam da ya kawo ka insha Allahu zai maka bayani ga baki ɗaya. Insha Allah zai maka bayani yadda za ka yi wanka da yanzu za ka kama bakinka, yanzu ba za ka ci abinci ba har sai an kira sallah. Malam bismillah, za ku je ya yi wanka a masa bayani ga baki ɗaya duk abin da ya kamata. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace insha Allah. Kamar yadda aka saba, tambaya ta farko, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta kamar haka. Malam, na yi buɗe baki, bayan na yi buɗe baki na yi misin jam'i, ina sallah ni kaɗai magrib, na yi raka'a biyu na manta ban yi shi a babban murya ba, bi ma'ana bai yi shi a bayyana ba raka'a biyun farko. Na karanta kamar sallan azahar. To kila azumin ya yi wahala a ranar kenan.
Da na gama sallah sai na yi ba'adi. To malam, ya sallan take? Eh, to ba ba'adi ya kamata ka yi ba. Ai yanzu ragi ka yi. Yanzu ba ƙari ka yi ba, ragi ka yi. Ya kamata ka yi karatu a bayyane, sai ka yi shi a ɓoye. To yanzu ka rage wani abu ne. To ya kamata ka yi sujada ne kafin ka yi sallama. Ya kamata da ka gama tahiya, ka karanta salatin Annabi, kai addu'o'inka, sai ka ce Allahu akbar, sai kai sujada guda biyu kamar yadda ka saba. Kana zama sai ka ce assalamu alaikum. Amma yanzu ma tun da ka yi ba'diya babu komai, insha Allahu sallah na nan bi iznillah. Sai dai a tari gaba. In ka rage, in ka inda kake bayyanawa sai ka wannan, to za ka yi sai ka yi a kabaliya kafin sallama. Tunda har raka'a biyun ka ce gabaki ɗayansu, maimakon ka yi a bayyane sai ka yi shi a ɓoye. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar ke ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce malam, musulmi zai iya sa wa ‘yarsa suna Zafira? Ya salam, babu wani sunan sai wannan. Ka san mu akwai kwashe-kwashe. Ka san me zafir? Ka san kukan wutan jahannama? Ita ce zafira. Zafira kenan. Duk da dai akwai wani ma'ana na literal meaning din, lugatan yana ba da wani ma'ana, amma ma'anar zafir wani irin numfashi ne da wutar jahannama take. In aka ce zafir shine numfashin da zai fito daga cikin lungs, daga cikin huhunka, ya fito da ƙarfin gaske, irin yadda kuka take a wuta take ƙugi ran tashin kiyama in aka jefa kafirai, shine zafir. Kamar yadda ya zo a cikin suratu Hud ai. Fa amma alladhina shaqu fa fin nari khalidina fiha ma damatis samawati wal ard. To a can ya ce lahum fiha zafirun wa shahiq. Yace tana da kuka zafir da shahiq, duka kukan wutar jahannama ne. Asali ma zafir din suka ce annahiqul himar, kukan jaki da ya fara yi, kukan shi na farko da yake fara yi kaɗan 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 ɗin nan. Ka sa ma yarka haka, Allah Allah mu dinga neman sunaye wanda suka dace. Haka zaka gana wahalar da mutane. Wani abun bai da ma'ana, wani kuma yana da ma'ana. Zaka duk ga sunaye nan da yawa wanda ya kamata a sa, amma sai an kirkiro. Wani fa a fim suke ji fa, musamman mata, Allah ya musu rahama ba dan sun mutu ba. Fim za su kalla fa. Sai su ji ko Indiya ko wani abu, sai su ji an kira wani suna kawai, sai su kwaso su kwasa su manna ma yaran su kawai. To gaskiya zafira ma'anar da na sani kenan, wallahu ta'ala a'lam, shine sautin jaki lokacin da ya fara kuka. Kuma daga cikin sautin da Allah baya so ma shine sautin jaki. Sautin jaki haka Allah madaukakin sarki ya ce. To akwai shahiq shi ma duka kukan wuta ne. Zafir kuka ne na wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To gaskiya suna in akwai wani a canza shi yafi alkhairi. Wallahu a'lam. Wanda ce assalamu alaikum malam, mace ce bayan an sha ruwa sai jini na al'ada ya zo mata, amma bai kai adadin kwanakin da ta saba ba sai ya ɗauke. Shin za ta ci gaba da azumi ko kuma sai waɗannan kwanakin sun cika kafin ta ci gaba da azumi? Ai jinin al'ada duk lokacin da ya zo sunan shi jinin al'ada, duk lokacin da ya ɗauke ya ɗauke shikenan. Ko da kwana 5 yake sai akwai kwana 3 ya ɗauke shikenan, ta samu tsarki, za ta yi wanka ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da azumi. Wallahu ta'ala alam. Ba za ta ce wai za ta jira har sai kwanakin sun cika ba. Sai wannan yake tambaya menene hukuncin alƙalin da baya adalci? Na gode. To ga hadisai nan guda biyu na rubuta. Ce alƙalin da baya adalci, alƙali kala biyu, kai ma a gidanka alƙali ne. Duka kun duk wani mai hukunci tsakanin wani ya shiga cikin wannan hadisin, ba sai alƙalin da aka aje a mahkama a court ba. Yawwa. Akwai hadisin Buraida wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ce alqudatu thalathatun, alƙalai uku ne. Alqadi ya'lamu alhaqqa wa yahkumu bil haqq fa huwa fil janna. Akwai mai hukunci alƙali ya san gaskiya kuma in ya tashi hukunci yana yin hukunci da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana aljanna kawai. Akwai na biyun kuma wathani alqadi ya'lamu alhaqqa wa yahkumu bi ghairihi wa huwa jarrun fa huwa fin nar. Akwai alƙalin da ya san gaskiya, amma tunda akwai kafa kila sun san shi, Kila ana da kafa, za a je wurin shi, za a bi shi gida, za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye, sai a canza. An san gaskiyan, sai a juyar da gaskiyan. Ya san gaskiyan, sai a juyar da gaskiyan, sai ya zalunci akan hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana wuta. Da alƙali na uku, wanda shi la ya'rifu al-haqqa wala yahkumu bil haqq fa huwa fi nar. Shi bai ma san gaskiyar ba, kuma baya hukunci na gaskiya, yana hukunci da jahilci, to a wuta yake kawai kai tsaye. Wannan hadisi ne ingantacce. Kaga guda ɗaya na farkon shine wanda ya san gaskiya ya hukunci da gaskiya, shikenan. Wannan yana kan kowa, ba sai alƙalin da ya zauna a kotu ba. Mutum in ya san gaskiya ya hukunci da gaskiya, amma mutum ya san gaskiya sai ya hukunci da akasin gaskiya, to ya ji tsoron haɗuwan shi da Allah Maɗaukakin sarki. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Hadisi na biyu, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man waliya qada'a faqad zubiha bi ghairi sikinin. Hadisin Imamu Ahmad da Imamu Bukhari da Muslim da sauran malaman hadisi. Duk wanda aka bashi alƙalanci ya karɓa, an yanka shi ba da wuƙa ba. An yanka shi ba da wuƙa ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ka san ma'anar an yanka shi ba da wuƙa ba? Ya halakar da kanshi kenan ba. In ya ko dai ya adalci ya kuɓuta, ko ya rashin adalci kuma Allah maɗaukin sarki yana jiransa. Sannan akwai hadisai da yawa. Adalcin mutum na alƙalanci shi zai kwance shi ko shugabanci ko jagoranci a gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To ga wani shi ma tambaya na a nan shine, mutum ne yake da mata biyu, shin ya halatta ya biya ma ɗaya buƙata ko ba ranar kwananta ba ne? To kaji ai irin hukuncin ai. To kaji mun karanta hadisi, shi ma yana kan wannan. Haramun ne shi zamantakewa na aure, rabon kwana babu shi a hadisi, babu shi a aya. Ku ne za ku yi ittifaki. Daga nan da kuka yi ittifaki ya zama shari'a. A'a, kwana ɗaɗɗaya zan yi a ɗakin wannan, kwana ɗaya a ɗakin, a kwana biyu, a'a wata ɗaɗɗaya, sati ɗaɗɗaya, kwana biyar biyar, duk yanda kuka tsara kuna gamawa, kin yadda, kin yadda, na yadda, kun yi ittifaki kai da matan, to ya zama shari'a daga ranar. Daga ran da ka saba, to daga ranar ka zama ba mai adalci ba, ka yi zalunci. Da kai da alƙalin da ya zauna a kotu duk ɗaya ne. Kaga shi da aka ce yana wuta, duk ɗaya kuke. Ran tashin kiyama mutum zai zo da shayayyen jiki, sai dai ka siya, babu laifi ka siya. Kwananki ne zan je can, ce to ka ba da miliyan 5, shikenan, sai ka ba da miliyan 5, a shikenan. A to ba kana so ka je can ba? Ko admin yayi yawa? To ya ba da miliyan 1, duk kwana ɗaya miliyan 1, ba shikenan ba? Tunda ba ita ta ce ba, sai ka siya kwanan, ana siya. In kana so ka zama mai adalci kenan. In kuma mai zalunci ne, to shikenan. Sai ka siya kwanan. Sai dai in ita ce ta sarayar da kwananta, kamar yadda Sauda radiyallahu anha ta yi. Ta tsufa, ta ce ya manzan Allah, ina so in mutu a ƙarƙashinka, in zama cikin matanka, to na ɗauki kwanaki na na baiwa Aisha radiyallahu anha. Wannan babu komai. Kaga tana matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, amma sai ta ɗauki kwanakinta sai ta baiwa Nana Aisha kyauta. To wannan bai halatta ba. Bai halatta ba, mutum ya gyara. Sai ka nemi izinin wacce take da kwanan tukunna. Sai takarda ta ƙarshe, wanda ya ce bayan sallama ya ce Allah ya ƙara imani, amin, ya ƙara mana gabaki ɗaya. Tambaya ta kamar haka: yin magana a masallaci haramun ne ko halal ne? A yi min ƙarin bayani. To wace irin magana? In magana ne da ta halatta, babu laifi in ka yi a masallaci. Maganan da ta haramta bai kamata ka yi ta a masallaci ba. Sannan ya magana akan ya halatta a yi bacci a masallaci ko bai halatta ba. Malamai suka ce ya halatta, amma tare da kiyaye hurumin masallaci. Mu ka kamar nan ba za mu baka kai mana bacci a masallaci ba, za mu baka wuri ka kwanta kai bacci. Ka kiyaye hurumin masallaci. Kamar misali in ana karatu mutum ya yi bacci, kaga baka daraja karatun ba kenan. Malami na karatu, kai kuma kana kwance kana bacci, bai kamata ba. Bacci umuman a masallaci ya halatta, amma tare da kiyaye hurumin masallaci. Me hurumin masallacin? Kila ana da dokan da aka sa wanda bai saba ma shari'a ba. A'a, mu ba ma so a yi mana bacci a masallaci, shikenan.
Wallahu ta'ala a'lam. To magana ya danganta. Maganan da ta halatta a yi a masallaci ya halatta a yi ta a masallaci, wacce bai halatta ba sai a aje ta a waje. Da masallaci nan ne kotu, nan ne wurin shari'a duka, nan ne makaranta, nan ne duk wani abin da ka sani na musulmai masallaci ne. To in wannan ne to ya halatta. Amma in dai akasin haka ne, to surutu da bai dace ba bai halatta a yi shi a masallaci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah akwai sauran tambayoyi sai in Allah ya kai mu gobe bi iznillah. A ajiya mun karkare da aya ta 21 inda Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayani a aya ta, afwan, aya ta 20 ko, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Ita ce aya ta 20. Muna karanto fa'idojin da suke ƙarƙashin ayar sai lokaci yayi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa daga cikin ayoyi, muka ce alama da yake nuna maka ikon Allah da halittun Allah da cewa lallai Allah shi ya kaɗaitu da abauta masa, shine ya halicce ku daga ƙasa. Muka ce ana nufin Annabi Adam. Sannan ku kuma aka halicce ku daga ɗigon maniyi. Ya ce thumma iza antum basharun tantashirun, sai gashi nan kun zama mutane, kun yaɗu a bayan ƙasa, a bayan duniya, ƙasashe daban-daban, wurare daban-daban. To wannan yake nuna mana, ana mana ishara zuwa ga Annabi Adam. Har muka kawo ayin a suratul Nisa'i ko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Ubangijinku ya ku mutane, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma wannan ran ya halitta mata mace, shine Hawwa, ita ce Hawwa ko. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ta hanyar Annabi Adam da Hawwa sai Allah madaukin sarki ya yada 'yan Adam mata da maza. To shine a nan Allah ya ce summa idza antum basharun tantashirun, sai gashi kun zanto mutane, kun yaɗu a bayan ƙasa. Kai aka tambaye ka me yasa aka yi ka a Najeriya, baka sani ba. Hikimar Allah ce, ikon Allah ne. Yawa, wanda aka yi shi a Madina ko a Makka, ikon Allah ne, shi ma ganin shi kawai yayi an haife shi a can. Wanda aka yi shi a America da Rasha da ina ne da ina ne, ikon Allah kenan. A nan Allah ya so a halicce shi, kuma a nan aka halicce shi. Shi yasa inda Allah maɗaukin sarki ya so a haife ka, a nan za a haife ka. In da Allah ya so ka mutu kuma, sai ka je wurin. Duk abin ka sai ka je wurin za ka mutu. Ikon Allah kenan. Wanda ina ga wancan shekarar muka ba da kisan mala'ikan mutuwa ko, wanda ya zo a cikin Kalimatun fi Firashil Maut, littafin Wahid Bali, Wahid Abdulsalam Bali, yake kawo kissoshin mutanen kirki da suke zuwa mutuwa, yadda mutuwa take zuwa musu da yadda suke wasiya lokacin da za su bar duniya. Ya ba da labarin Annabi Suleiman. Wata rana wani mutumi ya shigo fadar Annabi Suleiman, suna tattaunawa tare da Annabi Suleiman, sai mala'ikan mutuwa ya kawo ma Annabi Suleiman ziyara. Sai ya dinga kallon wannan mutumin, yana kallon shi, yana kallon shi. Sai mutumin ya tsargu. Da mala'ikan mutuwan ya tashi ya tafi, sai ya tambayi Annabi Suleiman, wannan wane ne? Sai ya ce mala'ikan mutuwa ne. Sai to na ga yana ta kallo na, yana ta kallo na. Sai ya ce to ni dai abin da nake so, ina so ka bani iska, ka umarci iska ko aljani su kai ni Indiya. Shikenan Annabi Suleiman ya ce haka kake so? Ya ce to aljani ya kai shi Indiya, ya tafi da shi. To bayan ya fita sai mala'ikan mutuwa ya dawo, ya ce ma Annabi Suleiman, wannan bawan Allah ni na yi mamaki ne, shi yasa na dawo wurinka. Allah ya umarce ni in je Indiya in ɗauki ran shi, da na zo kuma sai gashi a fadarka. Ashe ya ce ya sa an ɗauke shi an tafi da shi inda zai mutun kenan. Ka gani? To kaga ikon Allah kenan. Wala tadri nafsun ma za taksubu gada, wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sai ka je wurin. Kamar yadda baka san me yasa aka haife ka a nan ba, to baka san kuma me ina ne Allah zai ɗauki ranka ba, kuma sai ka je, ko kana so ko baka so, sai wani abu ya kai ka wurin. To Allah madaukakin sarki ce thumma idza antum basharun tantashirun, sannan sai gashi kun zanto ƴan adam, Allah madaukakin sarki ya yada ku a bayan ƙasa. Na'am, sai aya ta gaba malam insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah madaukakin sarki Bayan wannan aya mai albarka wadda ya ce ya yaɗa 'yan adam sun yaɗu a bayan ƙasa daban-daban, sai ce wa min ayatihi, yana daga cin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki na hikimar Allah, abinda yake nuna maka akwai Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi sai ya halitta muku mata daga cikinku, kenan jinsinku. Daga cikin Annabi Adam aka cire Hawwa'u ko? Yawwa. Allah Maɗaukakin sarki da hikimarsa sai bai haɗa auratayya tsakanin mutum namiji da aljana mace ba, ko aljani namiji da mace mutum. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa jinsin aljanu su auri aljanu, dabbobi da dabbobi 'yan uwansu, mutane da mutane 'yan uwansu. Wannan hikimar Allah Maɗaukakin sarki ne. Yana daga cikin ishara, wannan yana nuna maka tauhidi ne da aƙida da nuna cewa lallai Allah shine abin bauta fa. Wannan hikimar Allah take hukunta haka. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halitta matan? Sai ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa gare su. Wannan yake nuna mana ashe akwai hikima wurin halatta yin auratayya. Aure ashe ba tashin hankali ake yi ba, ba hayaniya ake yi ba, ba zalunci ake a zamantakewa na aure ba, natsuwa ake samu. Kamar yadda muka ce in ka ambaci sunan Allah, in kana daga cikin masu zikiri kana samun natsuwa ko? Ya daga cikin abin da mutum yake samu, Allah maɗaukin sarki zai saukar da natsuwa inda ake ambatansa. To haka a cikin gidanka ma ake so ka samu natsuwa. Shi yasa aka sa ƙa'idoji ma kafin a yi auren ai. Yana daga cikin ƙa'ida babu auren dole a musulunci, babu shi. Dole daga cikin ƙa'ida sharaɗi na auratayya sai ta yadda sai ka yarda. Ba a cewa wance kawai a haɗa ta da wance, a yi auren zumunci. Kai ne babba a gidan, ka ce to da ‘yarka ko da ɗanka da ɗan ‘yar ƙaninka ko ƙanwarka dole sai sun yi aure. Yana daga cikin kuskure mafi girma da ake yi. Sai dai idan su ne suka haɗa kansu suka yadda za su yi aure, to wannan babu laifi. Babu laifi. Amma ka tilasta ka ce dole sai an yi, to wannan akwai matsala, akan samu matsala, sai a zo babu sakina ɗin. Saboda dole daga cikin sharaɗin aure akwai attaradi baina tarfain, akwai yarda tsakanin ɓangare guda biyun da za su yi aure. Ai ku haɗawa za ku yi, su waye za su zauna? Su ne za su zauna. Kenan dole a samu soyayya kafin natsuwa ta zo, dole a samu ƙauna kafin a samu natsuwa a zamantakewa na aure. Dole haƙoƙin aure kala uku kowanne sai an sauke shi kafin aure ya zanto mai ƙarko, kafin a samu sakina ɗin. In aka yi aure akwai haƙoƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya, wanda haƙoƙin sun kasu kashi uku. Akwai haƙƙin da yake kan miji shi kaɗai, akwai haƙƙin da yake kan mace ita kaɗai, akwai haƙƙin da aka yi tarayya mace da namiji sun yi tarayya a kai. Duk sai an san wannan fa kafin a yi aure. Ba haka kawai da ka ake aure ba kawai kamar yadda muke yi. Duk sai mutum ya san wa'innan haƙoƙin gabaki ɗaya. Amma mafi yawanci akan yi auren ba a san wannan haƙoƙin ba. Kaga misali, mu ɗauko daga cikin misali attaradi kafin ma a zo ɗaurin auren tukunna, yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithai ingantattu yake cewa idan kuka samu wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa, duk da hadisin wasu malamai suna raunata shi amma ma'anarsa tana da amfani, tana da kyau sosai. Wanda kun yadda da ɗabi'unsa, kun yadda da addininsa, ya zo neman aure a wurin ku, to ku aura masa. To ɗaya hadisin kuma sai ce in mace budurwa ce kafin a yi mata aure sai an nemi izininta. Ba a aurar da ita haka kawai, sai an nemi izininta. Ita kuma bazawara wacce ta taɓa yin aure fa sai an nemi shawaranta tukunna. Sai an nemi shawaranta, ita wancan izininta za a nema. Shi yasa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wata yarinya mahaifinta yana so ya aurar da ita, taki. Da abin ne ya dame shi sai ya kai karanta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah, ga ayata ina so in aurar da ita amma taki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka zo da ita. Aka zo da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kin ji abin da mahaifinki ya faɗa? Ta ce eh. Ce ya manzon Allah, ban ki a aurar da ni ba, amma ya manzon Allah ina so ka min bayani menene haƙƙin miji akan matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara zayyano mata, ya gaya mata, ya gaya mata. Ta ce ya manzon Allah, wallahi ba zan iya sauke wannan haƙƙin ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli mahaifin ya ce to kar ka sake ka aurar da ita sai da izininta.
Kaga ba auren dole kenan ko? Addini ce kar ka aurar da ita, umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce kar ka aurar da ita sai da izininta. Tunda ta ce haƙoƙin auratayyan an gaya mata ba za ta iya saukewa ba, to ka a aurar da ita sai da izininta. To wannan aya a dunkule duk tana mana magana akan wa'innan haƙoƙin. To kaga kafin auren kenan dole sai an samu attaradi, ta yadda tana son shi, shi ma ya yadda yana son ta. Abu na gaba shine sai rukunan aure kuma. Sauran duk abubuwan al'ada ne, a sa rana, a waye waye waye, duk wannan al'ada ne. Sai abin da addini ya yadda da shi, rukunan aure shine a samu waliyi, shine wanda zai aurar da ita, zai bayar da aurenta, shi kuma a samu wanda zai aura ko wakilinsa. Kaga rukuni biyu kenan. Sai a samu sadaki, sannan sai a samu shaidu guda biyu ko sama da biyu, mafi karanci shaidu biyu, wa ashhidu zawai adlin minkum, shaidu guda biyu. To wannan su ne rukunai na aure. Sai na gaba shine siga, shine na biyar. Wane ya nemi auren wance, waliyinta ya yadda ya auren masa a bisa sadaki kaza, in akwai sharaɗi a faɗa. Shi ma yana daga cikin abin da yake kawo matsalolin aure a wannan zamani. Da yawa ba sa kawo sharaɗin sai daga baya. A bisa sharaɗin ‘yata za ta ci gaba da karatu, a bisa sharaɗin ‘yata za ta yi aiki, ‘yata za ta yi sana'a, ‘yata za ta yi kaza, za ta yi kaza, duk ba a wannan sai daga baya in miji ya hana a zuwa ta matsala. Baba ya ce ba a isa ba, shi kuma miji ya ce ai matar shi ce. To an baro shiri tun rani, ana bayyana komai ne a aure fa, ba a ɓoye komai fa. Ka zo neman yarmu, eh, to fa tana makaranta, ka yadda a ɗaura, za ta ci gaba da makaranta, sharaɗi ne. To an zo wurin ɗaurin aure a faɗa a bisa sharaɗi kaza, kuma ya yadda za ta ci gaba da karatu, kuma ya yadda tana aiki, kuma ya yadda kaza kaza kaza, sharaɗin da bai saba ma addinin musulunci ba, almuslimuna ala shurutihim. To duk wannan sharuɗan sai an bayyana su. A ba ta da lafiya, tana da rashin lafiya nau'i kaza, kuma ya yadda zai aure ta a haka, shikenan. Ba a ɓoye komai a wurin aure. To in kaga aure babu sakina, babu natsuwa, to an rasa ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan, ko dai abin da ya kamata a yi shi kafin aure, ko abin da ya kamata a yi shi lokacin auren ba a yi ba, to sai a samu rashin natsuwa a gida. Amma asali Allah maɗaukin sarki ya ce aure natsuwa yake sawa, kuma haka ɗin ne natsuwa yake sawa. In ka ga ba a samu natsuwar ba, to mu ne muka yi wasa da wani sharaɗi daga cikin sharuɗan auren, ko muka yi sakaci da wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi ba mu yi ba, ko kuma aka kwashe ma auren albarka. A zo masallaci a ɗaura aure, an jima da daddare a tafi a yi kiɗa a yi rawa. Maman amarya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban ango da maman amaryan da iyaye duka su fito a gaban mutane suna tiƙa rawa, kuma wai suna so auren ya albarka. Kuna so 'ya'yanku su samu natsuwa? A ina? A ina za a samu natsuwa? Sirikinka ya ganka kana tiƙa rawa, tana mai rashin kunya zai falla mata mari ya ce ba nan babanki yake rawa a gabana ba, nan mamanki take rawa, gidanku gidan mutunci ne, waye janyo? Ku kuka je kuka yi rawa, kuka je kuka yi rawa a gabansu. To kun ga wannan abubuwan da muke wasa da su, wallahi suna cire albarkan aure, suna sa auren ya zanto babu natsuwa a ciki, sai a rasa samun litaskunu ilaiha din. Ba za ta samu natsuwa da shi ba, shi ma ba zai samu natsuwa da ita ba. To mu ne muke wasa da sharuɗan. Yana daga cikin sharuɗa kuma aka raba kashi uku. Akwai sharaɗin da yake kan miji. Daga cikin sharaɗin da yake kan miji akwai annafaka, wanda ita ma ana sakaci da ita. Annafaka shine ciyarwa. Nafaka ɗin kala biyu ne, akwai mu'abbad, akwai mu'aqqat. Ciyarwan da miji yake a kala biyu, akwai na ɗan lokaci, akwai kuma na har abada. Na lokaci shine sadaki, sau ɗaya ake biya. Sauran fa har abada, sai dai auren ya yanke ko an samu mutuwa ko kuma an samu saki. Ciyarwa, tufatarwa, wurin kwana, lafiyanta, iliminta, duk wannan yana ƙarƙashin mijinta. Abubuwan yau da kullum na amfani yana wurinka, wajibi ne ka sauke wannan. Shine alba'a ɗin ai.
Shi yasa in baka same shi ba kar kai auren. Shi yasa manzo Allah ya baka shawara. Yace ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Malamai suka ce alba'a daga cikin shi ya zanto lafiyayye, zai iya kusantanta kuma ya biya mata buƙata. To bayan nan fa zai iya ciyar da ita, zai iya kula da lafiyanta, wurin kwananta, abubuwan da take buƙata na yau da kullum. Wajibi ne a wannan. To kaga wannan shine nafaka mu'abbat har abada, sai ran da mutuwa ta raba ko kuma ran da saki ya raba, yana nan akan mutum wannan. To da yawa ana samun matsala akan wannan. To kaga ashe tun kafin a yi auren ya kamata a san akwai ba'a din ko babu ba'a din. Da haka in ka je neman aure an ce wace sana'a kake yi, kar ka ji haushi malam. Manzo Allah ya ce a tambaye ka. Manzo Allah ya ce a tambaye ka. Dole ne a tambaye ka wace sana'a kake yi. Ba wulakanci ba ne wannan, saboda a gane yaya zamantakewa za ta zama. To shi yasa manzo Allah ya ce wanda yake da ba'a to fal yatazawwaje ya aure. Wanda bai da shifa, annabi ya ce kai ta azumi kana addu'a har Allah ya kawo. Shikenan sai azumin ya zama maka garkuwa daga fadawa daga cikin alfasha, zinace zinace duka, sai Allah ya kare ka, sai zanto maka garkuwa da magani da kariya. To amma idan akwai ba'a fa mutum ya aure, wannan umarni ne na annabi sallallahu alaihi wasallama. To nafaka kenan. Sannan bayan nan fa an samu nafaka, to kula da addinin ta fa wajibi ne a kanka. Miji shi yake koyar da matarsa addini, ka koya mata sallah, hukunce hukuncen jinin al'ada sai ka koya, sai ka sani, kai ya kamata ka koya mata. Kullum ina faɗa in muna karatu, ba malamin da za a tsayar da shi a tambaye shi akan matarka ko akan 'ya'yanka. So ɗaya ne za a tambaye shi in ka biya shi kuɗi ya koyar da su bai koyar da su ba. Kai ba za ka iya ba, sai ka kai su makaranta, ka biya kuɗi a koya musu. To a nan ne kake da ɗan hujja ko? Ka kai ta makaranta, malamin da ya kamata ya koya bai koya ba, ko ka kai 'ya'yanka makaranta amma ba wanda za a tambaya wai a tsaye da wani malami a yi mishi tambaya akan 'ya'yanka. Kai da ka haife su kai za a yi tambaya, me yasa ba ka koya musu addini ba? Matarka tana ƙarƙashin ka, me yasa bata san hukuncin jinin al'ada ba? Dole fa ka sani. Ba sai wajibi ne in dai za ka yi aure, wajibi sai ka san hukuncin jinin al'ada, jinin haihuwa dole sai ka sani, saboda abu ne wanda babu makawa sai ya faru. Dole ne kawai. Yanda za ka koyi alwala dole ka koyi hukunce hukunce, ka san hukunce hukuncen jinin al'ada. Sai dai abin da ya shige maka duhu sai ka tambayi malami, ko kuma abin da ya shige mata duhu ba ku sani ba, baka sani ba, sai ka tambayi malami. Kai ne za ka koya mata, kai aka ce in ba za ka iya ba fa sai ka kai ta makaranta ka biya kuɗi a koya mata. To kaga wannan yana daga cikin haƙƙin da yake kanka, kuma haƙƙi na har abada, har abada, haƙƙi na har abada shi ma. Kula da lafiyanta, kula da wurin kwanciya, abinci, duka wannan haƙƙi ne a kanka ka samar, wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ya ishi mutum abin sharri a gobe kiyama ya tozartar da wanda yake ciyar da su, wanda suke ƙarƙashinka ka tozartar da su. Ya ishe ka abin sharri da abin kunya a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wata rana wani ya ɗaga hannu a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzan Allah, menene haƙƙin iyalin ɗayanmu a kan shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da ita idan ka ci. Wallahi ka je wurin da ake sai da kaji malam ka gani, Allah ya sa suna ɗiba suna kaiwa gida, za ka sha mamaki. Ce a sa mai tsinke 5, a fasa mai kwai guda kaza. Gida fa Allahu a'lam. Allah sa yana ba su irin wanda yake ci. To mu ji tsoron Allah. Maza Allah cewa yi ka ciyar da su idan ka ci. To ka tambayi kanka bawan Allah, kana ciyar da su idan ka ci? Irin abin da kake ci kake ciyar da su? Ka tufatar da su idan kai ma ka tufatu, kana tufatar da su? Duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya lissafo musu, har ya ce musu khairukum khairukum li ahlihi. Wallahi mafi alkhairin ku shine wanda yafi kyautata ma iyalinsa. Yace wa ana khairukum li ahli, ni na fi ku kyautata ma iyalina, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. To duk wa'innan in ka kiyaye su wallahi shine natsuwa za ta zo gida. In ba haka ba, ba za a taɓa samun litaskunu ilaiha ba. Shi aure ana so ne kullum kuna ƙara shekaru ana ƙara son juna, ba a son a rabu da juna. Mu kuma akasin haka, ana ƙara daɗewa wasu fa, amma wasu alhamdulillah aka bi dokokin za ga ana son juna ɗin har ana son aure yana ƙara shekaru ana ƙara ƙaunan juna da son juna, an zama ɗaya, an zama ɗaya, babu wani bambanci da kai da ita.
Sai bambancin da shari'a ta fifita ka akan ta, kai ne mai kulawa da ita. To amma yanzu ba haka ba ne, akan samu matsaloli akan wannan. A nafaka din sai kaga an samu matsala. Yana daga cikin haƙƙin da yake kan miji shine ya baiwa iyalin shi lokaci. Ana ba su lokaci? Kana da lokacinsu? Wajibi ne wannan. Ba wai zaɓinka ba ne fa, wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi shugaban duniya ne, duniya duka, amma yana ba iyalin shi lokaci ko? Kaga kai kana da hujjan da zaka ce ba za ka ba iyalanka lokaci ba? Babu, babu shi. Ko yaya ne ka ba su lokacin da za ku tattauna, ka ji matsalar su, ka san yadda za ka magance ta kafin a fitar da ita baka sani ba. Shine matsalar da muke samu da yawa. Matsalar da tun tana karama ya kamata ka magance ta, to baka zauna ba, baka ba su lokaci ba, sai su ɗauke ta su kai inda za a ba su mummunan shawara. Daga baya kuma ka dawo kana da na sani, wallahi duka laifin kanka zai dawo. Ka ba su lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya dawo, na Aisha, hadisi na nan a cikin Sahih Bukhari, hadisin Ummu Zar'in, dogon hadisi ne. Mata sukan shigo wurin Nana Aisha su ta bata labari, kowa ce ta labari, mijina kaza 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 kaza. Shi kuma manzon Allah yana daga cikin abin da yake yakan ba iyalan shi lokaci, kowa ta bashi labari, ce me ya faru yau, ta bashi labari, ta bashi labari. To inda aka yi kuskure sai a gyara. Dole ne ka sako iya daidai shekarunta. Ai kaza kaza, kai ne miji, kai ne wani miji, ba wani miji ai, kai ne wa. Dole ka sako iya daidai yanda take, yanda take haka zaka sako. Kai ne babba amma dole zaka sako, zaka sako. Shine sai ka saurara me ya faru duka. Kada kuma ka ce ana farawa ka fara faɗa, ba haka ake ba, za a gaya maka sauran ba. Ai haka za ka sako kawai, kai ma ka zama yanda suke. A gama baka labari sai kai gyara. Shine ka zama miji wallahi, shine ka zama mai gida. Ce to kaza da kaza da kaza da aka faɗa wannan ba daidai ba ne, a gyara. Kaza da kaza da kaza daidai ne, a ci gaba. To amma in baka yi haka ba to wallahi za ka samu matsala a tarbiyya iyali. To yanda za ka yi mata haka 'ya'yan su ma ka ba su lokaci mana, ka ba su lokaci. Kullum ina challenging iyaye da yawa yanzu an sa 'ya'ya a makaranta. Mu in yaro ya dawo makaranta abin da ya dame mu, an baku assignment, an baku homework, shine kawai abin da ya dame mu. In ba a bayarwa to ba a karatu a makarantar. Amma da waye waye seatmate ɗin shi a class, wani irin malami ne, waye wani malami ne da malami ya shiga ajin ku yau, me da me ya ce muku? Duk muna barin wa'innan, duk fa suna cikin. In kana son gidanka ya samu as-sakina fa kenan, in kana so ka samu natsuwa, wannan dole ne, wajibi ne. Ashe tarbiyyan ba kawai abu ba haka kawai Allah ya ce za ka shiga aljanna ba. Musamman tarbiyyan mata da aka ce in ka tarbiyyantar da 'ya'ya mata biyu haka yi musu aure za su zama maka hijabi daga wuta. Haka kawai ne? A'a, wallahi sai ka yi aiki tukunna. Da aka tashi break me ya faru? Kafin ka tambayi karatu fa ka tambayi tarbiyya. Waye abokanka, suwa kake zama tare da su? Duk wannan yana daga cin abin da mutum zai gina gidan shi. In ba haka ba kai kana tunanin kana tarbiyya ko? To wallahi za a bata tarbiyyan. Kana gini ana rusawa a makaranta. Wajibi ka san wane ne abokan 'ya'yanka. Sai ka samu wani ina ga ɗan shi har ya gama makaranta, to in an ci sa'a kila ya iya zuwa sau ɗaya a shekara in za a yi speech, in second primary secondary ne. To hatta wanda suke universities ɗin, ka tura ɗanka, ka taɓa bin shi, wai ya yi hankali, wa ya gaya maka? Ka taɓa bi kaka kawai ya ganka ka zo garin da yake karatu? Da yawa ba ma yi wallahi, ba a yi. Yana zuwa lectures ɗin, ka tabbatar yana zuwa? Ka taɓa zuwa ka bincika? Ka taɓa samun wani lecturer a department ɗinsu ka tambaya ya wane yake, ya wane ya bai sani ba, kawai ka je ka tambaya. Ba a yi da yawa. Sai ya gama makaranta, ashe ba makaranta ya yi ba. Kai ta tambaye shi yaushe result zai fito, ya ce a ai bai fito ba. Kuma ƙarya ne, result ya fita tuntuni. Shine ya riga ya fitar da kanshi tuntuni daga makarantar, kai baka sani ba. Ko ta fitar da kanta daga makarantar baka sani ba. Duk yana daga cikin taɓarɓarewar tarbiyya. Kuma da yawa mu musulmai mun fi samun wannan, mu da aka san mu da kulawa da tarbiyya, kulawa da karatu. To in dai kana so gidanka ya samu litaskunu ilaiha as-sakina, a samu natsuwa, duka jawanib na tarbiyya sai ka kula da su, kowanne sai ka kula da shi.
In ba haka ba za a tambaye ka a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, sai ka amsa tambaya. A'a, aka ce matarka ma wanda ba ita ta haifi 'ya'yan ba za a yi mata tambaya? To ballantana kai, ballantana mahaifiyarsu ita da ta haife su? Matarka da ka auro ta kula maka da 'ya'ya, ƙila ko mahaifiyar ta rasu ko an rabu, sai an mata tambaya akan 'ya'yan da ba nata ba. Za a yi mata tambaya. Dukiyarka sai an mata tambaya. To ballantana kai kuma, ballantana ita ma mahaifiyar da ta haife su. To kun ga tarbiyya, janibin tarbiyya kawai in muka tsaya za mu ga muna da matsaloli da yawa. Ya za a yi gidana ya zama gida na gari? Sai fa gidana ya zama nagari, naka ya zama nagari, sannan a samu unguwa ta gari, sannan a samu gari na gari. In ba haka ba, ni na gyara nawa, kai ka ɓata naka, kuma muna unguwa ɗaya. Ai nawa za su fita, naka ma za su fita, dole ne ai. To ashe in gyara ka gyara shine za mu haifar da al'umma ta gari, al'umma ta gari. Amma a yau duk mun yi sakaci, mun yi sakaci. Haka shi yasa yaushe ne muna karatu na ce su mata, su kuma mata abin da ya dame su, wani gado za a siyo mata a Dubai ne ko a wannan. Amma inda za ta kula da mijin fa ba a koya mata ba. Kayan kicin kawai, a siyo mata kayan da ba a taɓa ma wata yarinya ba. Kaya ba ta san amma wanda za a yadda za ta kula da wanda za a kai ma kayan ba. Kaga an yi shiriri ta kenan, an yi ba a yi ba. In kai an kai mata gado, an kai mata kayan ciki kicin, ba ta san yadda za ta kula da miji ba. To kaga shiriri ta kenan ai. To dukkanmu da mazan da matan wallahi sai mun gyara. Duk abin muna faɗa ne kawai a baki, amma aka zo janibin aiki sai ka ga shedan ya riga ya tasiri a kanmu. To in kana so a samu litaskunu ilaiha, ka samu natsuwa zuwa ga matarka, sai ka kula da wannan haƙoƙin. Wai wannan kaɗan ne daga cikin haƙoƙi guda 14 duke lissafowa wanda yake kan miji. Kaga sai ka ba su lokaci. Sannan haƙƙin da yake kanka ba komai ba ne, kullu sagiratin wa kabiratin za ka yi magana ba. Haƙƙinka dole kenan ka zama mai haƙuri. Ƙaramin abu da babban abu komai sai ka yi magana, ba za ka samu natsuwa ba. Dole ana kau da kai akan wasu al'amura. Akwai lokacin da ba lokacin za ka yi gyara ba, sai nan gaba. An yi kuskure, tabbas kuskure ne, amma ba lokacin ba ne lokacin gyaran. Ila sai bayan kwana 2 ana zaune ana hira sai ka dawo da abu. Sai ai ranar nan da aka yi kaza da aka yi kaza bai kamata a yi kaza ba. Shikenan an wuce, an wuce wurin. Amma in ka ce kai mai gida ne, to za a samu matsala. Kai ne bai ba da umarni, a nan aka yi kuskuren, a nan za a gyara ko, to za a samu matsala. To shi yasa duka wa'innan jawanib din duk sai mun kula da su. To haka ita ma akwai wasu haƙoƙi, wannan kaɗan ne wanda ya kamata kowa ya san wannan haƙoƙi 14 suke kanka da malamai suka lissafo. Ita ma akwai haƙoƙi a kanta, akwai haƙoƙi a kanta. Na farko, yi ma miji hidima haƙƙi ne da Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma mace, haƙƙi ne Allah ya ɗora mata. Yana daga cikin yi ma miji hidima kula da abincin shi, wani irin ma aiki yake yi, yaushe ya kamata ya fita, yaushe yake dawowa, duka wajibi ne akan mace ta kula da wannan fa, wajibi ne. Yaushe yake yin bacci, yaushe yake tashi daga bacci, wai ma me yake sa miji na fushi, me baya sa shi fushi. Duk suna sakaci akan wannan, suna sakaci, ba sa kulawa da wannan. Ya kamata a yi ta san lokacin da yake dawowa. Me yasa aka ce ta san lokacin da yake jawa? Abincin shi ya zama yana nan kafin ya dawo mana. Yasa muka ce da yawa mata su suke koya ma mazajen su zama a majalisa. Yau ya dawo bata gama abinci ba, gobe ma haka, jibi ma haka. Gata sai ya ce to bari in ci abinci a waje, ko na je ma bata gama ba. Ta koya mushi, shikenan ta koya mushi zama a waje. Ba ta kwalliya sai za ta je gidan biki da gidan suna, duk muna gaya musu. Waye gaya miki waje ake makwalliya? Gida ake makwalliya, hajiya da amarya da uwar gida duka. Allah ya albarka. A gida ne ake kwalliya. Ki riga mijinki tashi daga bacci, ki riga shi yin kwalliya. Ya zanto in zai fita hotonki ne a cikin zuciyar shi da kwakwalwar shi, ke ce in ya ga wata zai sai ki bijiro masa. Da ya ga wata ba zai ganta da wani kima ko wannan ba, sai ya tuna. Wannan yana daga cikin yanda matan sahabbai Suka sace zuciyar mazajensu. Miji zai tafi, za a bi shi har ƙofar gida a yi mishi addu'a. Allah ya baka halal, Allah ya sa ka samo mana halal, Allah ya kare ka daga haram, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Haka ake yi. To yanzu sai wani ci gaba ne muke da shi. Eh, wani ci gaba. Kullum ina musu tsiya mata. Haba, wani irin rashin kishi ne ki bar mai wai mai aiki ita za ta sha da ɗakin mijinki, wai ke kin zama hajiya? Wallahi ba kishi ba ne. Ai baki da kishi kenan. Mai aiki ta shiga ɗakin me ya kai ta ɗakin mijinki? Ba kishi a nan wurin, ai ba kishi. Malama, ke za ki aiki ki samu lada. Wata rana na Fatima radiyallahu anha ta yi aiki, ta niƙa alkama a dutse. Ba blender, ba grinding machine, babu komai, a dutse ake niƙawa. In aka kawo masara buhu ɗaya a nan za alkama buhu ɗaya a nan za a niƙa ya zama gari. Hannun na Fatima ya fashe. Wace ce na Fatima? Yar Annabi sallallahu alaihi wasallama. In tana tafiya yadda manzon Allah yake tafiya haka take tafiya. Ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata wani sirri guda biyu, ɗaya ya sa ta kuka, ɗaya ya sa ta farin ciki. Manzon Allah ya gaya mata a kunne, na kusa barin duniya, aka ga tana ta kuka. Da ya ga tana ta kuka sai ya ƙara kiranta, sai ya faɗa mata a kunne, ke ce shugaban matan aljanna. Sai aka ga ta yi murmushi tana farin ciki. To shugaban matan aljanna kuma waye mijinta? Aliyu, ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi musu bishara su 'yan aljanna ne. Amma tana ma mijinta aiki, hannunta yana fashewa, tana masa hidima, 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ta ji labari an samu cin nasara, an kawo bayi, an kawo dukiya. Sai ta zo gidan babanta Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya manzan Allah, muna so ka ba mu baiwa guda ɗaya wacce za ta dinga taya mu aiki, ina aiki hannuna na fashewa. Manzan Allah sallallahu alaihi ya kalle ta ce, to Fatima, ki je gida zan zo. Wannan yake nuna ashe ko da ka aurar da ya zaka iya bibiya ka ga me take wa mijinta, tarbiyyar da ka bata tana isarwa. Kaga ashe ko da an aurar da su akwai aiki ba, akwai aiki, akwai aiki. Shi ma in namiji ne, yar da ya ɗauko a wani gida yana ciyar da ita, yana tufa, yana kula da ita kamar yadda ya kamata. Ba da an yi auren ba fa shikenan fa. Eh, sai ana bibiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare bayan sallar isha ya je kwankwasa musu, ya zaunar da ita da mijinta. Ce Fatima ta zo ta ce a bata baiwa, shin ba zan baku labarin abin da in kuka yi shi yafi a baku baiwa ba? Ce eh, a gaya mana. Ce duk lokacin da za ku yi bacci ku karanta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Kila wani zai ce to me alakar wannan da maganar baiwa? Malamai sai da suka gano suka ce hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so yar shi ta samu ladan mijinta, shine hikimar. Shi yasa bai bata baiwar ba, yana so ta yi ma mijinta hidima da kanta, ta samu ladan mijinta, ta samu albarkar mijinta. To yanzu fa da abin da za a yi sai dai a sa mai aiki yayi ko ta yi. Ai akwai abin da ke zaki ma mijinki hajiya, ba burgewa ba ne ki sa mai aiki. Akwai abin da ke da kanki ya kamata ki yi, wannan haƙƙi ne, yi ma miji hidima. To yi ma miji hidima sai mu awa ɗaya ko awa biyu muna lissafo abubuwa da yawa suna ciki. Kula da baccin shi, kula da tsaftan gida, kula da abin da ya kawo, kar ya kawo abincin wata ɗaya sati ɗaya a ce ya ƙare. Duk wannan yana daga cikin haƙƙinki da Allah ya ɗora miki. Ta zanto wayayyiya, kar ta zanto bagidajiya, kar ta zanto 'yar ƙauye. Dole ta dinga updating kanta, kar ta zanto kullum a abu ɗaya kawai. Kullum ta bashi tuwo miyan kuka, wai masara yake kawo, ita masarar ba tuwo kawai ake yi da ita. Ta zama 'yar ƙauye kenan. Yawa. To duk wannan yana daga cikin zamantakewa, ya kamata duk mata su san wannan. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Shi yasa yake da kyau ma in za a yi aure a dinga orienting ɗinsu, ana musu orientation yanda za su zauna da mazajensu, duk ya kamata. To mu dai ba shi ba ne kawai kayan ɗaki shine me za a ci a ranar bikin, kayan ɗaki wace ce, duk shi ya dame mu. Amma me zai sa auren ya karko? Babu, an ajiye a gefe. Allah ya sa mu dace. To ta ya za a samu litaskunu ilaiha? Ba za a samu ba fa, ba za a samu ba. Yana daga cikin haƙƙinta kar ta fita sai ta sanar, sai ta nemi izinin miji.
Shi kuma a nashi aka ce in ta nemi izinin shi kar ya hana ta, in dai wurin ba wurin barna ba ne. Za ta je gaida iyayenta, za ta je gaida mara lafiya, wani abin farin ciki ya samu, za ta je ta yi farin ciki. Aka ce kar ya hana ta. Ita kuma wajibi ta nemi izinin shi daga cikin haƙƙinta da Allah ya ɗora mata, kar ta fita sai da izinin mijinta. Yana daga ciki. Godewa abin da miji ya kawo yana daga cikin godiya, yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora mata, ta zanto mai godiya ko yaushe da haƙuri da abin da miji ya kawo. Shine in ta gode ta yi addu'a, gobe sai Allah ya bashi da yawa shi kuma. Shi yasa aka ce zamantakewa ai. Ya kawo, ki karɓa, ki murna, ki farin ciki, ki gode, gobe wallahi in ya je sai ya samo da yawa. Amma in ya kawo kika ce wannan, to wallahi gobe kuma sai Allah ya hana shi, sai Allah ya muku jarabawa. Abin da aka kawo kin raina, to gobe sai Allah ya hana shi. Dama shi a ɓangaren shi aka ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. In yana da shi da yawa ya ciyar da yawa. Wannan ita ce ka'ida ta addini. Abincin 200,000 za a ci a gidan shi, yana da shi, abu ya bayar a ci, ba albazaranci ba ne. Shi kuma wannan abincin ₦500 za a ci a gidan shi, 500 yake da shi ya bayar. Shi ne liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Kowa ya ciyar gwargwadon iyayen da Allah ya bashi. Duk wanda Allah ya sa arzikin shi kaɗan ne, to sai ya ciyar da abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Allah baya ɗaura ma mutum abin da ba zai iya ba. To wallahi duk wannan su ne muka kauce, shi yasa muke samun matsaloli a gidajenmu. Shi yasa babu sakina, babu natsuwa. Zai je gida yana fargaba, yana tunani, gwara ma ya bari sai ta yi bacci ya je gidan. Subhanallah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To insha Allah za mu tsaya a nan, litaskunu ilaiha rabi kenan ko? Insha Allah in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba da waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka karanta daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadunmu. Allah ka sanya mu cikin bayin da ake yantawa. Ya Allah, ka sanya mu cikin wanda ake marahama da gafara. Ya Allah, ka sanya mu cikin wa'inda za su dace da daren Lailatul Qadri. Ya Allah, akwai masu bukatu daban-daban daban-daban. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, duk wani mai buƙata ta musamman, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah, wanda suka kauce daga cikinmu, ya Allah, ka dawo da su kan hanya. Ya Allah, muna roƙonka ka saukan mana da rahamarka da natsuwa. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ƙasanmu ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah, shugabanninmu kai musu jagoranci. Ya Allah, kai riko da hannayensu zuwa abin da kake so ka yadda da shi. Ya Allah maɗaukin sarki, wanda suke ayyukan ɓanna, ya Allah, ka damƙe hannayensu, ka shiryar da su in masu shirwa ne, in ba masu shirwa ba ne, ya Allah, ka yi mana maganin su. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah maɗaukin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.